To masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda gwamnatin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ƙarƙashin jagorancin Abdurrahman Tchiani ta dai gindayawa ƙasar ta Jamhuriyar Benin wasu sharuɗai, wanda matuƙar idan ƙasar ta Benin ta amince da wannan sharuɗai da ƙasar ta Nijar ɗin ta gindaya, to tabbas hakan zai kai ga buɗe iyakokin ƙasashen guda biyu wanda aka rufe tun a shekara ta 2023. Sannan kuma kazalika dai masu sauraro, za ku ƙara jin muna ɗauke da wasu rahotanni kai tsaye daga can ƙasar ta Burkina Faso, da irin yadda hukumar ƙasar ta Burkina Faso ta gindaya wasu sharuɗai ga yadda za a gudanar da addinai game da wa'azozi da kuma wasu abubuwa da suke wakana a cikin ƙasar ta Burkina Faso. Sannan kuma kazalika dai za ku ƙara jin irin yadda ake ci gaba da zargin ƙungiyar ECOWAS akan cewa jami'anta sun karɓi cin hanci a ƙasar ta Guinea. Sannan kuma kazalika dai muna ɗauke da wasu rahotanni kai tsaye daga can ƙasar ta Najeriya. Sannan kuma kazalika dai duk a cikin ƙasar ta Nijar ɗin za ku ji yunƙurin da aka yi domin taimakawa manoma a yankin jihar ta Diffa. Sannan kuma kazalika dai hukumomin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar sun saki wasu fursunoni mutum 22 na 'yan ƙasar ta Libya, duk da su ake a gaya za a daidaita al'amura tsakanin jama'ar Libya da kuma jama'ar ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ɗin. Sannan kuma muna ɗauke da wasu rahotanni kai tsaye daga sassauran ƙasashe. To ma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai suna Gido 24 TV, muna dai da buƙatar da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. A halin da ake ciki dai, tuni dai tawagar Nijar ta gana da hukumomin ƙasar ta Benin a Kwatano kan batun buɗe iyakokin ƙasashen nasu. A ranar Juma'a ce dai tawagar Jamhuriyar Nijar ɗauke da ta haɗa da ministoci da mashawartan shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ta isa Kwatano domin ci gaba da tattaunawa da hukumomin Benin game da sake buɗe iyakokin da suka raba, wanda aka rufe a gefen Nijar tun watan Agustan shekara ta 2023. Wannan sabon matakin tattaunawa wani ɓangare ne na sulhu da shugaba Romuald Wadagni da Abdurrahman Tchiani suka fara da nufin daidaita dangantakar ƙasashen nasu guda biyu. Tattaunawa tsakanin ƙasashen biyu, wato Nijar da kuma ƙasar ta Jamhuriyar Benin, na ci gaba da gudana ne akan tsarin ganin an sake buɗe iyakokin da suka raba, wanda al'umma da dama ma ke fatan ganin cewa gwara a buɗe iyakokin saboda gudanar da zirga-zirga da kuma al'amuran yau da kullum. Ministan harkokin cikin gida Janar Muhammad Tumba, wanda ke jagorantar tawagar, ta isa Kwatano da yammacin Juma'a don shiga zagaye na biyu na tattaunawa da aka sadaukar domin sake buɗe iyakokin da ke tsakanin ƙasashen biyu. Balaguron tawagar zuwa Jamhuriyar Benin ya biyo bayan gabatar da rahotannin da ƙwararrun ƙasashen biyu suka yi a ƙarshen wannan mako ga shugabannin ƙasashen biyu, Romuald Wadagni da Abdurrahman Tchiani. Tun bayan hawansa kan mulki, shugaban Benin Wadagni ya sanya daidaita dangantaka da Nijar a matsayin fifiko na diflomasiyya. Ba ku manta ba, ya kai ziyara ne a Yamai a ranar 2 ga watan Yuni, inda Abdurrahman Tchiani ya tarbe shi cikin nuna masa karramawa da kuma nuna masa jin daɗi ba tare da wani tauyin fuska ko kuma wasu abubuwa ba. To sai dai kuma a halin da ake ciki fa, gwamnatin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta dai bayyana akan cewa ba za ta taɓa buɗe iyakokin ƙasar nata kawai ba. Ta gindaya wa ƙasar ta Benin ɗin wasu sharuɗa, wanda matuƙar idan ƙasar ta Benin ta amince ta bi wannan sharuɗa, gwamnatin Nijar na ganin cewa tabbas tafiyar tasu za ta yi kyau. Hukumomin Nijar da Benin kusan kwana ɗaya bayan ganawa a birnin Kwatano sun kama hanyar cimma matsaya wajen sake buɗe kan iyakokin nasu. Wato halin da ake ciki fa, gwamnatin Nijar ɗin ta amince za ta buɗe iyakokinta tsakaninta da ƙasar ta Benin, amma a bisa wasu sharuɗai. A ganawar, hukumomi na Nijar ƙarƙashin jagorancin ministan harkokin cikin gida Janar Muhammad Tumba sun gindaya sharuɗa, inda suka buƙaci hukumomi na Benin da su ba da haɗin kai don samar da hukumar bai ɗaya ta tsaro ba tare da an yi amfani da wata ƙasa ba wajen kai wa ɗaya hari. Wato a halin da ake ciki, Nijar tana buƙatar Benin ta amince da a kafa wata hukuma, a samar da wata hukuma ta bai ɗaya ta tsaro ba tare da a dinga amfani da wata ƙasa domin kai wata ƙasa hari ba. Amfani da bayanan sirri tsakaninsu. Baya ga haka, ƙasar ta Benin a bayyane da sanar da Nijar ilahirin barikokin dakarun ƙasashen waje da ke dab da kan iyaka da Nijar. Wato gwamnatin Nijar tana buƙatar a kafa Jami'an soja na tsaro na bai ɗaya. Sannan kuma tana buƙatar a dinga canza bayanan sirri tsakaninta da ƙasar ta Benin. Sannan kuma ƙasar ta Nijar tana buƙatar ƙasar ta Benin da ta bayyana wa al'umma, da ta bayyana wa gwamnatin Nijar ilahirin daftarin sansanin sojojin ƙasashen waje da suke dab da iyakar ƙasar ta Nijar. Kun ga kenan tabbas Nijar fa ta yi magana fa ta hankali, domin fa tabbas ana zargin akwai sansanin sojojin ƙasar ta Faransa, hatta da sansanonin 'yan ta'adda suna dab da ƙasar ta Nijar. Shi yasa gwamnatin Nijar ta buƙaci Benin ɗin, matuƙar idan tana buƙatar a buɗe iyakoki kuma tana son a ci gaba da mu'amala, ya zama dole ta bayyana mata ilahirin sansanin da suke dab da iyakar ƙasar ta Nijar. Janar Tumba ya kuma buƙaci cikakken bayani game da kayan aikin ƙasashen waje da aka ajiye kusa da kan iyaka tsakanin ƙasashen biyu wanda kogin Nijar ya raba. Wato gwamnatin Nijar tana buƙatar a bayyana mata wasu irin kayayyaki ne aka ajiye a kusa da iyakar, a kusa da ƙasar tata ta Nijar, wanda ƙasar ta Benin ta jibge a cikin ƙasarta, wato akan iyaka. Gwamnatin Nijar tana buƙatar cikakken bayani. A cikin 'yan shekarun nan, Nijar ta sha zargin ƙasar Benin da karɓar baƙuncin sansanin sojojin Faransa a kan iyaka, zargin da Kwatano da kuma ƙasar ta Faransa suka sha musantawa akai-akai akan cewa babu wani sojoji da suka jibge, kuma kazalika Benin babu wasu 'yan ta'adda da ta jibge. An rufe wannan iyaka kusan shekaru 3 jim kaɗan bayan da gwamnatin soji ta hau mulki a Yamai a watan Yulin shekara ta 2023, tana zargin makwabciyarta Benin da neman wargaza ta da goyon bayan Faransa. Amma ziyarar da sabon shugaban ƙasar Benin Wadagni ya kai Nijar farkon watan Yuni ta taimaka wajen sake farfaɗo da dangantaka da ta yi tsami tsakanin ƙasashen biyu a baya, waɗanda ke fama da barazanar ƙungiyoyin masu da'awar jihadi masu alaƙa da Alƙa'ida. To amma shin masu sauraro, shin kuna goyon bayan ganin Nijar ɗin ta buɗe iyakokin ƙasar nata da ƙasar ta Benin, ko kuma a'a kuna ganin cewa ci gaba da barinsa a rufe ma hakan shine abin da zai fi? Duk da an san cewa a da can baya lokacin mulkin demokaradiyya iyakar Nijar da Benin a buɗe suke, sannan ana ci gaba da musayar cinikin kasuwanci inda ake ta hada-hada. To amma tun da aka kulle, wasu da dama suke korafi akan ba su ji daɗin kullewa ba, duk da gwamnatin Nijar ta fito ta bayyana irin nata dalilai akan ga dalilan da ya sa ta rufe wa'innan iyakokin, saboda tana zargin ana amfani da ƙasar Benin domin ganin an jefa ta cikin wani hali da kuma sanya tarzoma tare da sanya mata 'yan ta'adda su fita na ƙasar. Shin masu sauraro, kuna ganin cewa idan Benin ta amince da waɗannan sharuɗai, shin kuna ganin Nijar ta buɗe iyakokinta? Sannan kuma shin masu sauraro, kuna goyon bayan waɗannan, shin kuna ganin cewa Nijar ɗin ta yi daidai da ta gindaya wa ƙasar ta jamhuriyar Benin waɗannan sharuɗai, ko kuma a'a kuna ganin Nijar ɗin ba ta yi daidai ba? Muna dai da buƙatar da mu ji irin naku ra'ayoyin a sashenmu na comment. Bar kuma mu koma irin zargin da ake yi wa ƙasar ta ECOWAS, ƙungiyar ECOWAS, akan cewa jami'anta sun karɓi cin hanci, inda tuni kuma ECOWAS ɗin ta musanta zargin jami'anta sun karɓi cin hanci yayin ziyararsu a Guinea. Kwamitin hafsoshin sojin ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS ya yi watsi da zargin da ake na cewa dakarunsu sun karɓi cin hanci lokacin da suka kai ziyara aiki a Guinea Bissau. Kwamitin hafsoshin sojin ECOWAS ɗin, cikin wata sanarwa da ya fitar, ya bayyana zargin a matsayin mara tushe bare makama, kuma babu wata hujja da ke tabbatar da cewa jami'ansu sun karɓi cin hanci. Kwamitin ya ce sun fuskanci wasu gidajen jaridu na yaɗa rahotannin cewa jami'ansu sun karɓi cin hanci lokacin da tawagarsu ta kai ziyara a ƙasar Guinea Bissau tsakanin 19 zuwa 23 ga watan Yuni. A cewar sanarwar da kwamitin na ECOWAS ya fitar, ya ce ba su samu wani koke ko kuma shaida daga shirin tabbatar da zaman lafiya a Guinea Bissau ko kuma otal ɗin da jami'an suka sauka ba game da raɗe-raɗin karɓar cin hanci. Yayin ziyarar, dakarun sojin na ECOWAS sun gama da mahukuntan Guinea Bissau da masu ruwa da tsaki kan yadda za a aiwatar da shirin tabbatar da tsaro da zaman lafiya a ƙasar wanda aka yi wa gyara. A watan Nuwamban bara ne aka kifar da gwamnatin shugaba Umaru Sissoco Embalo ta hanyar juyin mulki, kuma tun daga wannan lokaci Janar Horta Inta A ke jagorantar ƙasar ta yammacin Afirka, inda ake ganin cewa inda ECOWAS take da burin ganin cewa gwara a dawo da tsarin dimokuraɗiyya a cikin ƙasar. To sai dai kuma har yanzu dai mahukunta a can ƙasar ɗin ba su bayyana akan cewa ko za su dawo da tsarin dimokuraɗiyya kai tsaye ba, amma duk da akwai alamun dimokuraɗiyya za ta iya dawowa a cikin ƙasar.
Bari kuma mu koma can ƙasar ta Burkina Faso, inda ɗaliban Burkina da suka yi karatu a waje na buƙatar izini daga ma'aikatar ilimi. Gwamnatin Burkina Faso ta fitar da wata doka a ranar Alhamis da ta buƙaci dukkan ɗaliban ƙasar da ke son yin karatu a ƙasashen waje su sami izini daga ma'aikatar ilimi. Dokar ta kuma shafi duk wani ɗalibi, kama daga wanda ke samun tallafi daga hukumomi ko wanda iyayensa ke ɗaukar nauyin karatunsa. Adjima Thiombiano, ministan ilimi mai zurfi na ƙasar, ya bayyana cewa manufar ita ce a ba wa ma'aikatar damar sa ido kan abubuwan da ake koyarwa, wanda hakan ke cikin tsari da gwamnati ta saka gaba ta hanyar sani abin da ke wakana, musamman ga ɗaliban da ke karatu a ƙasashen waje. Dubban ɗaliban ƙasar ne ke zaune a ƙasashe da dama, kamar yadda alƙaluma suka tabbatar. Akwai kimanin ɗalibai 2,500 a Faransa a shekara ta 2023, baya ga wasu ƙasashe na Turai da duniya gabaki ɗaya. Ɗaliban wannan ƙasa da ke son yin karatu a ƙasashen waje sun riga sun fuskanci matsala a shekara ta 2023, lokacin da Faransa, tsohuwar ƙasar mulkin mallaka da hukumomin soji suka sanar da raba gari da ita da dakatar da bayar da biza a Ouagadougou. Matakin na dakatar da bayar da biza ya kuma shafi Mali da Nijar, waɗanda suka sanar da kawo ƙarshen hulɗarsu da Faransa da kuma samar da ƙungiyar ƙawance ta ƙungiyar ƙasashen Sahel AES. Rahotanni na bayyana cewa a watan Mayu na shekara ta 2025, gwamnatin Burkina Faso ta fitar da wata doka da ta tilasta wa ɗaliban da suka ci jarabawar kammala karatun digiri yi wa ƙasa hidima ta hanyar samun horon aikin soji. Kimanin ɗaliban da suka kammala karatun sakandare 60,000 ne suka shiga cikin wannan shirin horo na tsawon wata guda, waɗanda ake sa ran za su iya kare ƙasarsu har idan aka fuskanci wata matsalar tsaro kafin asalin jami'ai su kawo ɗauki, inda al'umma da dama ke goyon bayan irin waɗannan abubuwa da ƙasar ta Burkina Faso ta gindaya. Bari kuma mu koma can ƙasar ta Najeriya, inda saboda matsalar taɓarɓarewar tsaro ya yi wa Najeriya kamari, musamman ma yankin arewacin ƙasar ta Najeriya. A halin da ake ciki dai, Majalisar Dattawan Najeriya ta amince da a kafa rundunar 'yan sandan jihohi. Majalisar Dattawan Najeriya ta amince da ƙudurin dokar kafa rundunar 'yan sandan jihohi a ƙasar, wanda zai bai wa 'yan sandan tarayya damar mayar da hankali kan laifukan da suka shafi ƙasa baki ɗaya. Ƙudurin dokar ya yi bayani kan rawar da 'yan sandan jihohi za su taka, musamman wajen kula da laifukan da suka shafi cikin jihohinsu, abin da ake ganin zai taimaka wajen rage matsalolin tsaro da ake fuskanta a cikin ƙasar ta Najeriya. Haka zalika, 'yan sandan jihohi za su yi aikinsu ne ba tare da an rusa rundunar 'yan sandan tarayya ba, to sai dai gwamnoni ne ke da hurumin naɗa kwamishinan 'yan sanda a jihohinsu, ba wai gwamnatin tarayya ba. Shugaban Majalisar Dattawa Godswill Akpabio ne ya sanar da amincewa da ƙudurin dokar bayan 'yan majalisar sun amince da shi a zamansu na ranar Laraba. A zantawarsa da manema labarai, Sanata Babangida Hussaini daga jihar Jigawa ta arewacin Najeriya ya ce makasudin kafa 'yan sandan shine taimakawa wajen rage ayyukan ta'addanci a cikin ƙasar ta Najeriya. Hussaini ya kuma ce gwamnatin jiha ne ke da ikon tafiyar da 'yan sandan, ko da yake ya ce suna da hanyoyi da za su riƙa haɗa kai da 'yan sandan tarayya. Wannan ƙuduri da Majalisar Dattawa ta amince da shi bayan ta wakilai ya haifar da cece-kuce matuƙar tsakanin 'yan Najeriya, inda wasu ke ganin an sake baiwa gwamnoni damar amfani da jami'an tsaro wajen biyan buƙatunsu na siyasa, yayin da wasu ke ganin matakin zai taimaka wajen rage matsalar tsaro a jihar. Abin jira a gani dai shine ranar da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai rattaba hannu kan wannan doka, kana a sanya ido kan irin rawar da waɗannan 'yan sandan jihohi za su taka wajen wanzar da zaman lafiya a ƙasar ta Najeriya da ke yammacin Afirka.